London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Baffa ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar. Wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewar a karon farko Jamus ta amince da cewa sojojinta na mulkin mallaka sun aikata kisan ƙare dangi a Namibia a farkon ƙarni na 20. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutum 400,000 ne suka tsere daga garin Goma na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo saboda fargabar ko tsaunin Nyiragongo zai sake aman wuta. A Najeriya, ɗaya daga cikin masu aikin zakulon mutanen nan da suka nitse a ruwa a jihar Kebbi bayan jirgin da suke ciki ya dare biyu ya yi ƙarin haske akan halin da ake ciki a yanzu.
Yau da sai mun samu gawakin sun taso saman ruwa ne, sauran gawakin duka an ɗauko su ne. A yanzu nan muna da guda 13. Bakin jiya ta yau muna da guda ya kai 70 da wani abu.
Har ila yau a Najeriya, a yammacin jiya ne wasu 'yan bindiga suka kashe kimanin mutane 21 a wasu ƙauyuka na jihar Zamfara.
Jiya wajen ƙarfe 5:30 na yamma sai ga barayi sun hito daga gabacin mu, suka fara zuwa nan Sabaru suka kashe mutum bakwai, gidan Zago suka kashe mutum uku, sun kawo gidan Kara gab da magariba nan ma sun kashe mutum 11, mutum 21 duk maza ne suka kashe.
Muna ɗauke da wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai Raliya Zubairu ta karanto mana labaran duniya.
A karan farko Jamus ta amince da cewa sojojinta na mulkin mallaka sun aikata kisan ƙare dangi a ƙasar da ke yanzu Namibia a farkon ƙarni 20. Ƙasar ta Jamus ta ba da haƙuri game da ta'asar da aka yi wa mutanen Herero da Nama, kuma ta amince ta biya dala biliyan 1 da miliyan 3 domin aiwatar da ababen more rayuwa a al'ummomin da abin ya shafa. Ministan harkokin wajen Jamus ɗin Heiko Maas ya ce wannan shine mataki na farko da Jamus ta ɗauka domin ɗaukar alhaki.
Unser Ziel ist es, einen gemeinsamen Weg zu echter Versöhnung.
Ya ce manufarmu ita ce mu nemi hanyar da za ta bamu damar sasantawa a madadin waɗanda suka rasa rayukansu a wancan lokaci. Sai dai shugaban al'ummar Herero ya yi watsi da matakin, yana mai cewa tamkar cin fuska ce saboda bata hada da biyan diya ba. A shekarar 1904 wani janaral Bajamushe ya ba da umarnin hallaka 'yan kabilar Herero da Nama bayan da suka yi bore. Kimanin kashi 80 cikin 100 na yawan al'ummarsu ne aka kashe. Kamfanin Microsoft ya ce a cikin makon da ya gabata ya gano hare-haren kutse da Rasha ta kai wa ko kuma ta yi wa cibiyoyin gwamnati 150 da ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasashe 24, kuma galibi a Amurka. Ya ce akalla kashi 1 bisa 4 na waɗanda aka yi wa kutsen cibiyoyi ne masu aikin samar da ababen more rayuwa a ƙasashen duniya da ayyukan jin ƙai da kuma kare hakkin ɗan adam. Kamfanin Microsoft ya ce ya toshe da dama daga cikin kutsen da aka yi, kuma ya sanar da cibiyoyin da al'amarin ya shafa.
The US government says this was Russia's foreign intelligence agency, the
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Amurka ta ɗora alhakin kutsen akan hukumar leƙen asirin Rasha wato SVR, wadda ta sanya wa takunkumi a watan da ya gabata. Wakilin BBC kan tsaro ya ce waɗannan bayanai na baya-bayan nan na ƙara matsawa gwamnatin Amurka lamba wajen samar da tsari mai inganci kan kutsen baya-bayan nan da masu satar bayanai daga Rasha suka yi wa intanet na cibiyoyin ƙasar. Ƙasashe 53 sun ba da sanarwa ga Hukumar Lafiya ta Duniya a babban taronta na bana, waɗanda suka nuna damuwa akan zargin cin zarafi ta hanyar lalata da aka yi wa ma'aikatan WHO a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sun ce shugabannin Hukumar Lafiya ta Duniyar na da masaniya akan zarge-zargen, amma ba su yi komai a kansa ba. Wani bincike da wata kafar watsa labarai ta yi a bara ya gano cewa ma'aikatan agaji da aka tura domin shawo kan annobar corona sun tilasta wa mata yin jima'i, kuma akalla biyu daga cikinsu sun ɗauki ciki. Sai dai shugaban hukumar ta WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce sakamakon binciken wani kwamiti mai zaman kansa zai ba da rahoton abin da ya gano a watan Agusta mai zuwa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutum 400,000 ne suka tsere daga garin Goma na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo saboda fargabar tsaunin Nyiragongo zai sake aman wuta. Wakilin BBC a Goman ya ce garin ya zama tamkar kufai. Shi kuwa garin Sake mai nisan kilomita 20 da Goman ya cika makil da mutane da suka rasa mahallinsu.
Those who went to Sake, some were already complaining that.
Wakilin BBC ya ce waɗanda suka tafi garin na Sake sun yi ƙorafin cewa babu abinci da tantuna, kuma gwamnati ba ta yi wani abun a zo a gani ba wajen taimaka musu. Wasu daga cikin mazauna garin na Goma sun yi ƙaura zuwa makwabciya Rwanda da gandun daji na Virunga da kuma tafkin Kivu. Ƙungiyoyin agaji na ƙoƙarin samar musu da abinci da ruwan sha da matsuguni da kuma muhalli mai tsafta. Wato shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiya zai buɗe wani katafaren masallaci a dandalin Taksim da ke birnin Santambul, wanda wani filin jama'a ne da aka saba gani a matsayin alama ta masu sassaucin ra'ayi ta jamhuriyar Turkiya. Za a gudanar da bikin ne a zagayowar ranar tunawa da gagarumar zanga-zangar nuna rashin amincewa da gwamnatin shugabar Erdogan da aka yi a shekarar 2013 da aka soma a dandalin Taksim ɗin kuma ta bazu zuwa wasu sassan ƙasar. Ginin masallacin, wanda yanzu ya mamaye dandalin, zai iya ɗaukar masu ibada sama da 2,000, kuma akwai wurin ajiye motoci da babban ɗakin taro da ɗakunan baje koli. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya. To kamar yadda watakil kuka ji a labaran duniya, Jamus ta amince cewa ta aikata kisan ƙare dangi a lokacin mulkin mallakar ƙasar Namibia, sannan kuma ta sanar da za ta biya tallafin kuɗi. Masu mulkin mallakar Jamusawa sun kashe dubban mutanen Herero da Nama a kisan kiyashin da aka yi a farkon ƙarni na 20. Mai magana da yawun gwamnatin Namibia ya shaida wa kamfanin dillacin labarai na AFP cewa abin da Jamus ɗin ta yi wani mataki ne na farko da ya dace. Ga dai rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kan wannan batu.
Jamus a karon farko ta amince da cewa dakaranta na mulkin mallaka sun aikata kisan ƙare dangi a yankin da a yanzu ake kira Namibia a farkon ƙarni na 20. Ta nemi ahuwa kan cin zarafin da aka aikata a kan kabilar Herero da Naman. An kuma bayyana cewa ta aminta da biyan kuɗaɗen da yawan sai kai dala biliyan 1 da miliyan 300 wajen ayyukan ci gaba a yankunan da abin ya auku. Ministan harkokin wajen Jamus Heiko Maas ya ce Jamus za ta nemi gafara daga Namibia da sauran zuri'ar da abin ya shafa. Sai dai wani masanin tarihin Jamus Jürgen Zimmer ya shaida BBC cewa yana da shakku.
The money sounds a lot, €1 billion, but it's over.
Kudaden sun yi yawa, euro biliyan 1, kusan an biya su a cikin shekara 30. Kudaden sun yi daidai da wanda Jamus ta kashe cikin shekara 30 a ayyukan tallafi a Namibia. Don haka yanzu gwamnatin Jamus na cewa wannan wani ɓangare ne na tallafinta. Duk gwamnatin da ta san abin da take yi ba za ta yi wannan ikirarin ba, saboda abin hange a nan shine yadda kasafinta zai kasance tsakanin shekara 15 zuwa 20 nan gaba. Don haka dole a soke ta.
So this is another point of criticism.
Sanarwar da Jamus ta fitar a wannan Juma'ar na zuwa ne bayan shafe shekara 5 na tattaunawa da Namibia, wacce ke ƙarƙashin mulkin Jamus tsakanin shekara ta 1884 zuwa 1915. A wannan lokacin ana kiran ƙasar da yankin Jamus na kudu maso yammacin Afirka. Cin zarafin da aka aikata, masana na cewa ba za a taɓa mantawa da shi ba a matsayin mafi muni a tarihin farkon ƙarni na 20. Rikicin da ya kai ga an aikata kisan ƙare dangi ya soma ne lokacin da Jamus ta ƙwace gonaki da garken shanun ƙabilar Herero da Naman. Mutane da dama sun mutu baya ga waɗanda aka gana azabar yunwa da cin zarafi da lalata da mata. Rahotanni sun ce kusan kashi 80 cikin 100 na asalin 'yan ƙasar sun mutu a lokacin yaƙin.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. To a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ayyana cewa tana neman ƙarin wasu mutane 130 waɗanda suka karya dokokin annobar corona. Sakataren gwamnatin tarayyar ƙasar kuma shugaban kwamitin da shugaban ƙasar ya kafa don yaƙi da cutar corona, Boss Mustapha, shi ne bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a daren jiya. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kalilan bayan gwamnati ta sanar da neman wasu mutum 90 da suka aikata irin wannan laifi. To kan wannan batu, ɗazu ta waya na tuntuɓi Dr. Muktar Muhammad, babban jami'i a kwamitin yaƙi da annobar corona a ƙasar, inda ya fara shaida mini dalilinsu na neman waɗannan mutane.
Waɗannan mutane ne wa'anda sun shigo Najeriya kuma sun keta doka da aka gindaya ta kiyaye corona ga waɗanda suka shigo Najeriya. Ko dai wanda yake sun ziyarci ƙasashen da yake akwai wannan tsari a kansu, ƙasashen India, Brazil da kuma Turkey, kuma ya kasance ba su bi ƙa'idojin da aka gindaya ba, ko kuma sun shigo da sakamako wanda yake ba na ainihi ba na gwaji da aka yi musu a ƙasashen da suka baro na ciwon corona.
Idan kun samu waɗannan mutane, wanne mataki za ku ɗauka a kansu?
So na farko, idan dai mutum ya shigo Najeriya kuma bai bi wannan ƙa'idojin da aka ce ba na wanda za a killace shi a wuraren da aka tanada, ya yi banza da wannan abin ya tafi, to idan aka same su dole za a dawo da su. Idan kwanakin suna cikin wa'adin da aka ɗiba na kwana 14, bai wuce haka ba, to dole za a ci gaba da kula da su, sannan kuma za a yi musu gwaji a tabbatar da hakikanin yaya lafiyar su take a yanzu. Bayan wannan kuma akwai mataki na horarwa da gwamnati ta tanada wanda yake za a yi saboda ya zama lamiri ga waɗanda za su shigo ƙasar nan nan gaba. Wannan mataki da za a ɗauka zai iya shafar passport ɗinsu, za a dakatar da shi ya zama ba za su iya tafiya ba nan da wani lokaci. Zai kuma iya yiwuwa a hukunta su a gaban kotu, gurfanar da su a ci tara kuma a kai ga ɗaurewa. Amma da wannan duka ya danganta da abin da su ɓangaren shari'a suka ɗauka. Waɗanda kuma ba 'yan Najeriya ba, a nan take za a soke takardunsu na shigowa ƙasa kuma a mai da su ƙasashen da suka fito.
To su waɗannan mutane, ko kuma in ce ƙarin mutane 132 akan waɗancan 90 ɗin na baya, shin 'yan Najeriya ne dukkan su ko kuma 'yan wasu ƙasan ne suka shigo Najeriya?
A wannan da muka fito da suna 130 na ga dukkansu a 'yan Najeriya ne kuma waɗanda suka sauka a Abuja ne.
A baya an samu irin waɗannan mutane da suka wato karya ka'idojin ita koronar. Shin matakan da kuke ɗauka ne bai isar ba har kuke ƙara samun irin waɗannan mutane masu karya ka'idojin corona?
Wato wannan 130 ba wai waɗanda suka aikata laifi ne bayan mun fito da wancan sunayen ba. Dama suna nan, akwai tsari da muke bi na tantancewa ne. Wato yadda kika sani da Aisha, mutane duk inda aka ce an yi doka sai mutum ya ga yana ƙoƙari ya bujiro da wani abu da zai ga ya waskewa dokar, yana ga kamar za ta kai shi ga tsira. Akwai waɗanda tun kafin su zo ƙasar nan suka ɗauki wasu matakai, suna ga kamar in suka yi wannan ba za mu iya gane su ba. Wasu kuma bayan sun yi so ɗin to sai su ki zuwa wuraren da aka tanada. So yawanci laifuffukan da suka yi kenan.
Dr. Muktar Muhammad, babban jami'i a kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa don yaƙi da annobar corona a Najeriya. To daga batun kiwon lafiya a Najeriya sai kuma na tsaro. Inda a yankin arewa maso yammacin ƙasar mutane kimanin 21 ne 'yan bindiga suka kashe a yammacin jiya. Lamarin ya faru ne a cikin wasu garuruwa guda bakwai da ke ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi a jihar Zamfara. Wannan lamari da ya sa jama'a da dama daga cikin wasu ƙauyukan yankin yin hijira zuwa wasu garuruwa kamar Zurmi da Gurbin Ɓaure da dai sauransu. Cikin kwanakin nan 'yan bindiga sun sha kai hare-hare da suka yi sanadiyar mutuwar jama'a da dama a yankin, kamar yadda lamarin ke faruwa a yankin Sabon Gari na jihar Sokoto. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
Akalla mutane 21 ne dukansu maza 'yan bindiga suka hallaka a yankin Zurmi cikin wasu hare-hare da suka kai a daren jiya. Wani mazaunin yankin da bai raba in bayyana sunan shi ya mani ƙarin bayani kamar haka.
Jiya wajen ƙarfe 5:30 na yamma sai ga barayi sun hito daga gabacin mu suka fara zuwa nan Sabaru suka kashe mutum bakwai, gidan Zago sun kashe mutum, sun kawo gidan Kara gab da magariba nan ma sun kashe mutum 11, mutum 21 duk maza ne suka kashe, ba su tai da dukiya ba, komai ba su tai da shi ba. Dama sun zo ne sun kashe mutane. Bayan sallan nan duk area nan kullum abin da suka fama da shi kenan. Sai garuruwa gaba ɗaya nan sun tashi yanzu babu kowa ciki. Kwana 5 ne da suka fara. To abin da sauƙi, amma yau ana yin wannan gaba ɗaya sun kai ɓare gaba ɗaya sun kawace.
Hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta tabbatar min da faruwar wannan lamari kuma ta sanar da cewa tuni ta tura jami'anta a yankin, to sai dai saboda yanayin sadarwa zuwa yanzu ba ta da wani cikakken bayani a hannu. Garin Zurmi na ɗaya daga cikin garuruwan da 'yan gudun hijira suka macin Cirundo, na kuma ji ta bakin ɗaya daga cikin mazauna wannan gari.
Misalta 'yan gudun hijira nan Zurmi, idan mutum ya faɗa ma abin da ya gani, amma tsakani ga Allah akwai tausayi, akwai juyayi, kuma tun mutum mai tausayi ya ga abubuwan nan sai ya kyalla. Sun zo daga Dada, Gidan Shaho, Marmaro, Sabaru, Limni, Kada Mutsa, gari da ya kai bakwai. Ga hali yanzu dai gwamnatance ko wacce ba su ri wallahi kariya kai ba inda an ka ba su. Tunda ni yanzu aka gidana da makwabtana muna da mutum ya 200.
A taƙaice kamar mutane sun kai nawa?
To wallahi in kace mutum ya kai 10,000 Zurmi ban gadama, tunda duk gari irin ƙauyukan gadan da sama akwai wanda ya kai 5,000, akwai wanda ya kashe uku, akwai wanda ya kai shidda, duk suna nan tare da mu.
Yaya kuke wajen abinci?
Kada a yi hankuri da maleji ga abin da Allah sauka maka, tunda yanzu abin da samu aunawa in ci abinci wanda nake kara fiye da kowa ya ci, haka muka hankuri da shi. Akwai makwabci na yana da mutum ya hi 100, to da haka ruwa muka dan taimaka mai da shi saboda samu wanke wanke da sauransu. Yanzu yau kwanan su na huɗu suke yau.
Kuma zuwa yanzu gwamnati ba ta yi wani abu ba?
To ba ta yi ba gaskiya, jiya da an to da wani mota kanta aka hafi kanta an kawo haka aka auna musu 1/4 na mudu, kuma ba a samu da ta kare kawai sun kawo cikin, amma dai gaskiya abin bai da wani yalwa na a yaraba a ce an gaskiya ba kai abin da za ka karya karya.
A jihar Sokoto mai makwabtaka da ta Zamfara, a yankin Sabon Birnin Gobir, nan ma kusan lamarin hare-haren ya sa al'ummar yankin gudun hijira zuwa wasu yankuna na ƙasar jamhuriyar Nijar da suke makwabtaka da su. Kamar da Honorable Abdullahi Muhammad Tsamaye, tsohon shugaban ƙaramar hukumar rikon Sabon Birnin Gobir ke cewa.
Irin yadda ake yawan kai farmaki ga ƙauyukanmu da garuruwanmu, yake muna sharing ɗin boda da Nijar. Sai muka ga cewa garuruwan da muke iyaka
Tout à fait, Cédina, c'est exactement de quoi il s'agit.
Samar da motoci bullet proof da zarar an ji wani motsi da an zabura. Kaga saɓanin munan Najeriya.
Gwamnatin Najeriya na ɗaukar matakai game da wannan lamari.
Yes, ana tura jami'an tsaro. In ka tai ƙasar Isa local government, yanzu bandit ɗin nan ga su nan suna yawo. Ana ganin su da bindigogin su da komi nasu, amma sojojin ba su ce musu komi ba.
A yankin arewa maso yammacin Najeriya yana da wuya a shafe kwanaki 2 zuwa 3 jere ga juna ba tare da ɓarayin shanu sun kai hari ba a wasu garuruwa, kamar yadda masu nazari kan lamuran tsaro suka sanar. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta daga Zamfarar sai kuma makwabciyarta Kebbi, inda jami'an agaji a jihar suka ce adadin gawakin da aka zakulo daga kogi inda wani jirgin ruwa ya yi hadari a shekaran jiya Laraba ya kai 76, yayin da aikin neman gawakin ya shiga rana ta uku. Fiye da mutum 150 ake fargabar sun nutse a ruwan bayan da jirgin ya dare biyu a daura da garin Wara. Sai dai wasu mutanen 22 sun tsira da rayukansu. Ga dai rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya aiko mana.
Kawo yanzu dai an yi jana'izar dukkanin gawawwakin 76 da aka gano, ciki har da 17 da aka tsamo ɗazu. Sai dai kuma aikin neman sauran gawawwakin zai ci gaba da gudana. Wasu gwanayen ninkaya da aka fi sani da sarkawa a wannan yankin ne ke aikin neman gawawwakin. Kuma ga abin da ɗaya daga cikinsu, Garba Miloniya, ya shaida min.
Yau da safe mun samu gawakin sun taso saman ruwa mai sauran gawakin duka an ɗauko su ne. A yanzu nan muna da guda 13. Bakin jiya tahowa yau muna da guda ya kai 70 da wani abu.
Yanzu kamar sauran mutane nawa ake nema kenan?
Ran kai daɗe, gaskiya sanin adadi sai Allah.
Kamar yaya kuke wannan aiki na zaƙul mutane a zaman ku na salkawa?
A yadda muke aikin, idan abin yana kusa-kusa kamar jiya da shekaran jiya duka muna sa kugiya ne muna yayo su. Yanzu da abin ya ja gaskiya tun da sun kwana biyu abin za su kumbura, kuma wanda ya kumbura sama zai taso saman ruwa za a kama.
Hukumomi dai sun ce duk da za a ci gaba da aikin neman gawawwakin, akwai yiwuwar kawo ƙarshensa a yau. Yusuf Birma Shalgwala manaja ne a hukumar kula da hanyoyin ruwa ta Najeriya shiyar jihar Kebbi.
A yanzu haka sofa mun iya mun samu gawaki guda 17 a yau. To ba mu sani ba dai Allah ya da ko su ne iyaka ko kuwa akwai da za a iya sake samuwa, ko da shi har yanzu ana kai. Domin matsalan shine ruwa ma zai iya tafiya da wasu gawakin.
To yanzu kenan da waɗannan 17 ɗin da aka samu, adadi gaba ɗaya tun daga na shekaran jiya Laraba, mutane nawa aka samu gawawwaki?
76 gaba ɗaya kenan.
To kamar yanzu nawa ake ganin har yanzu sun ɓata, tun da mun san akwai 22 su kuma waɗanda sun rayu sun tsira da ransu?
Eh to yanzu ba za mu iya mu ce takamaimai gashi yawan mutane ba, domin ko a ranar da aka yi wannan hatsarin ai an yi magana ne kawai akan cewa wasu sun ce wai kusan mutum 180, amma ba zai yiwu a ce mutum 180 sun shiga cikin wancan jirgin ba.
E, kamar wani jami'i da na yi magana da shi ya ce daga manifest ko kuma bayanin da suka samu daga can Inda jirgin ya taso a jihar Neja an ce 165.
To, kasa inda ya tashi, kasan tunda ba a cikin yankin yake ba, ba zan iya musanta wannan ba. Amma kaga jirgin da zai iya ɗibi mutane har kusan 180 a yanzu ta wuraren mun ba su da yawa sosai. Bisa ga binciken da muka yi, ba su kai wannan ainihin adadin da ake yayatawa ba.
To, yanzu zuwa yaushe ne akwai wani lokaci da kuka sa kuka za ku ce ya yanzu shikenan mun kammala wannan aiki na neman gawawwakin nan?
A yanzu dai muna so mu ga zuwa ƙarshen yau mu ga mai zai faru. Duk wuraren da ake tsammani in aka an bi an dudduba, in ba sake samu wani gawa ba, za a iya ce to an yi closing nashi finally. Amma yanzu dai muna so zuwa ƙarshen yau a ga mai zai faru.
Duk da babu tabbaci kan adadin waɗanda ba a ganin ba, wani abu da kowa ya ittifaki a kai shine akwai waɗanda ruwan suka tafi da su, la'alla su bulla a wasu wuraren na daban ko kuma ganin su sai yawmul hashar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:20 a Abuja, Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu je Kenya, amma kafin nan har yanzu muna Najeriya, inda makarantu da wasu wurare da dama a Owerri, babban birnin jihar Imo, suka kasance a rufe a yau. Hakan ya biyo bayan umarnin da ƙungiyar nan da ke neman ficewa daga Najeriya ta Biafra da aka wato da ake kira da IPOB ta nemi a yi. Ƙungiyar ta nemi a yi hakan ne domin nuna juyayi da alhini sakamakon mutuwar ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta da ake kira Okonso da jami'an tsaron Najeriya suka kashe a kwanan nan. Ana dai ci gaba da zaman ɗarɗar a ɗaukacin yankin kudu maso gabashin ƙasar. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Mazauna jihar Imo sun yi ta kaiwa da komowa kasuwanni da sauran wuraren ayyukansu na yau da kullum bayan umarnin da ƙungiyar IPOB ta Biafra mai neman ficewa daga Najeriya ta nemi al'ummar jihar da su zauna a gida. Wannan lamari ya firgita al'umma kama daga mazauna gida da makarantu da kuma masu shiga ko fita jihar a ɗan wannan tsoko. Makarantu sun nemi ɗalibai su kasance a gida na tsawon wani lokaci don kaucewa duk wani tsotsayi da ka iya faruwa. Wani sako daga makarantun da ke ƙarƙashin Archdiocese na Katolika na Owerri ya nemi iyaye su riƙe 'ya'yansu a gida daga ranar Alhamis 27 ga watan Mayu zuwa Talata 1 ga watan Yuni. Ta nuna ɗaliban da ke a makarantar kwana suna iya ci gaba da zama, ga waɗanda suke son ci gaba da karatu kuma a basu kulawa. A halin yanzu Gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo ya biyo mazauna jihar tabbaci game da tsaro a faɗin jihar. A wani taron manema labarai da kwamishinan watsa labarai Declan Emelumba ya nemi mutane da su yi watsi da umarnin ƙungiyar na 'yan aware da suka umarci a zauna a gida. Ya ce gwamnatin jihar na da ƙarfin tabbatar doka da oda ga al'ummar jihar. Kawo lokacin aiko da rahoton nan da ba a samu wani bayani da ya nuna ana fuskantar wasu matsaloli na hare-hare ko mayar da martani sakamakon umarnin da ƙungiyar ta IPOB ta bayar ba. Wasu daga cikin mazauna birnin Owerri sun bayyana cewa ana zaman ɗarɗar. Malam Yawo yana zaune a cikin ƙwarar birnin ne.
Garin da ya ɗan shiru-shiru haka, su ɗin ma Inyamuran suna ɗan tafiya ƙauyukan su, don haka yanzu duk suna ɗan jin tsoro-tsoro. Ba wani abu da tashi hankali, amma dai suna jin tsoro, ko yana jin ɗan tsoro-tsoro. Sannan mutanen mu ma sun ɗan tafiya gida saboda jin ɗan fargaban.
To kamar kasuwanni?
Amma dai a hali aka kasuwanni lafiya kalau, ba matsala, amma suna tsare da irin za a rufe kasuwan daga gobe zuwa Monday.
Shi kuma Malam Ahmad Sani Mai Rago ya ce duk da ana zaman ɗarɗar, amma kuma an baza jami'an tsaro sosai a birnin Owerri.
Alal hakika a jihar Imo a halin da muke ciki akwai wayannan 'yan ƙungiyar IPOB suna barazanar cewa a dakatar da harkoki. To amma gaskiya cikin ikon Allah gwamnati tana ɗaukar matakan da ya dace, domin gaskiya akwai matakan tsaro sosai yadda ya kamata, amma suna yi wa mutanen mu barazana matuƙa ƙwarai da gaske.
To kamar ya harkokin kasuwanci da bankuna da sauran al'amura?
To gaskiya yanayin harkar kasuwanci dai ya ja baya matuƙa ƙwarai da gaske.
Kullen na yau da ya zo sakamakon wata sanarwa da ƙungiyar ta sanar da ranar Juma'a a yau a matsayin ranar bikin jana'izar ɗaya daga cikin kwamandojinsu, Ikonso, wanda jami'an tsaro suka kashe kwanan nan. A wata sanarwa ta daban, ƙungiyar IPOB ta ce za ta gaita zirga-zirgar mutane da ababen hawa a duk yankin kudu maso gabas a ranar Litinin don bikin ranar Biafra shekaru 54 da suka gabata. Sakamakon haka ta ce za a rufe dukkanin kasuwanni, wuraren shaƙatawa, makarantu, filayen jiragen sama da sauransu. Ta nuna za a yi kulle duk yankin kudu maso gabashin Najeriya da suka kira ta Biafra a ranar tunawa da dukkanin jaruman da suka sadaukar da rayuwarsu a lokacin gwagwarmayar kafa ƙasar Biafra tun daga shekarar 1967 har zuwa yau. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, ƙudurin soke aikin yi wa ƙasa hidima da matasa ke yi, wato NYSC, yanzu haka yana gaban majalisar wakilan ƙasar. Ƙarƙashin wannan shiri, matasan da suka kammala karatun digiri ko manyan difloma ne ke aikin hidimar na shekara guda. Tuni dai wannan ƙuduri ya fara janyo kace na ce, inda matasan ke bayyana mabambantan ra'ayoyi.
Gaskiya ban goyi da bayan a soke shi ba. Dalili kuwa, NYSC yana da matuƙar muhimmanci ga wanda suka gama jami'a. Kafin mutum ya je ko ina yana samun working experience na shekara guda.
Dama ina ta so wannan abu ya zo, kuma sai yanzu ya zo bacin da sai da na gama. Gaskiya wannan bauta ƙasa bai da amfani.
Shin ko a ganin ku dakatar da ake yi wa ƙasa hidimar na da alfanu ko kuma akasin haka? Waɗannan batutuwa su ne za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. Ta yau da almuru ne wannan shiri zai zo muku, sai ku aiko mana da takaitattun ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel a hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. Kamfanin Microsoft ya ce a makon da ya wuce ya fuskanci kutsen intanet na Rasha akan hukumomin gwamnati da kungiyoyi masu zaman kansu waɗanda aikinsu ya fi shafar batutuwan da suka shafi haƙƙin ɗan adam da kuma ayyukan agaji. Kamfani ya ce kutsen da ya shafi shafukan imel 3,000 a ƙungiyoyi daban-daban fiye da 150. Ga dai fasar rahoton Gordon Correa.
Kamfanonin Amurka sun kasance waɗanda aka fi kai wa harin, duk da cewa wannan kutse ya shafi mutane da dama daga ƙasashe 24 na faɗin duniya. Kashi ɗaya cikin huɗu na kamfanonin da aka kai wa harin intanet ɗin na ayyukan ci gaba a duniya da agaji da kare haƙƙin bil'adama. Kamfanin Microsoft ya ce gungun masu kutse na Rasha da suka kai hari kamfanin fasaha na SolarWinds da ke Amurka ake zargi. Gwamnatin Amurka a lokacin ta ce hukumar leƙen asirin ƙetaren Rasha ce ta aikata hakan tare da sanya mata takunkumi da kuma ɗaukar matakan da za su kasance martani a gare ta. Harin na wannan lokaci bai kai wanda aka kai wa kamfanin SolarWinds ba, amma dai hakan ya nuna cewa martanin Amurka bai razana ko karya lagonsu ba. Abin da ya sa a wannan lokaci suka sake kaddamar da wani harin intanet ɗin. Microsoft ya ce kutsen da aka yi musu ci gaba ne da ƙoƙarin da ake yi don ganin an farwa ma'aikatan gwamnati da ayyukansu ya shafi ƙasashen ƙetare a wani ɓangare na ƙoƙarin tattara bayanan sirrin Amurka. Ya ce masu kutsen sun samu damar shiga rumbun hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID da amfani da shafinta na imel wajen tura saƙonnin da ke nuna daga gare ta ne. Da zarar mutum ya latsa adireshin da ke jikin saƙonnin, take ake samun damar satar bayanan mutum da duk wata na'ura da aka haɗa da kwamfutar. Microsoft ya ce ya datse irin waɗannan kutse da dama, sannan yana kan ankarar da kwastomominsa kan taka tsantsan. Bankaɗo waɗannan bayanai a yanzu ya sake haifar da matsin lamba ga Washington domin ganin Amurka ta ɗau matakai masu tsauri wajen kariya bayan harin SolarWinds da sauran ma'aikatu masu muhimmanci.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da fasarar rahoton Gordon Correa. Ma'aikatar lafiya a Kenya ta ba wa asibitoci shawara da su dakatar da yi wa mutane kashin farko na allurar rigakafin cutar corona ta AstraZeneca. Ministan lafiya na ƙasar Mutahi Kagwe ya ce suna tsammanin zuwan wani jirgin ruwa ɗauke da allurar rigakafin corona daga shirin nan na COVAX, wanda ya kamata a yi wa mutane kashin su na biyu na rigakafin. Ga dai fasar rahoton Odhiambo daga Nairobi.
Sama da mutum 950,000 da suka karɓi zagayen farko na rigakafin allurar corona a Kenya a tsakiyar watan Maris da ya gabata za su karɓi zagaye na biyu na allurar daga yau. Ministan lafiyar ƙasar ya shaida cewa a halin da ake ciki yanzu zai fi dacewa a tabbatar da rukunin waɗannan mutane sun karɓi cikakkiyar rigakafin. Ita dai zagaye farko na rigakafin samfurin Oxford AstraZeneca na ba da kariyar akalla kashi 70 cikin 100 na tsawon makonni 12. Kariyar da ka iya kaiwa kashi 81 cikin 100 idan aka yi wa mutum.